Wani karɓa tun muna garin nan, tun kafin yaƙin na farko nan muna tare da Muhammad Yusuf. Sai aka yaki na farko, daga bisani kawai sai muka fita daji. Dawa aka ma ba dan wani abu mu samu wani abu muka yi ba.
Lokacin da kake zaune da su, kuna zuwa yaƙi?
A, ina zuwa. Sosai ma.
Kuma kuna kashe mutane?
Eh, muna Eh, muna da mu da jami'an tsaro muke aiki.
Ko jami'an tsaro? Na?
Da mu da sojoji muke aiki. Gaskiya akwai waɗanda yake sun koma da yawa. Na gani su ba musu yadda suke so ba, ko kuma ba a samu yadda ake so ba, shi yasa suke komawa.
Kamar kai fa?
To gaskiya ni ban da ra'ayin komawa ne.
An ɗan samu zaman lafiya a 'yan shekarun baya. Yanzu kuma ga abun yana neman dawowa. A tunaninka me yasa?
Shi ne kamar yadda na ce, gwamnati in ta bi wasu matakai za a samu.
Wai me yasa yanzu abun yake neman dawowa?
Ok, abin da ya sa yake neman dawowa gaskiya, to yanzu sun fara samun ƙarfi ne. Sun fara samun ƙarfi.
Ta ina?
Ta ɓangaren ISWAP. Gaskiya suna samun ƙarfi kuma suna samun ainihin fasaha yanzu hakan ma. Akwai wasu abubuwan da dai da can baya wanda yake ba su da su, amma yanzu akwai su suna yi, suna da su.
Kamar ka san daga ina suke samun taimako na fasaha?
A sosai ma, da yake ni a can na fito, ai ɓangaren ISWAP na fito, na sani ai, ba abin da ban sani ba. Mu ne.
Daga ina ne suke samun haka?
Ta ɓangaren Cameroon kayan yake shiga.
Kun san masu kawo musu?
A wannan gaskiya sai dai 'yan kasuwan masu kawowan sun sani, mu ba mu sani ba, kawai mun san ta inda yake shiga.
Kana ga za a iya samun zaman lafiya a jihar Borno? Kuma kamar zuwa yaushe kake ga za a iya samun zaman lafiya?
Eh to, akwai matakan da gwamnati in ta bi gaskiya za a samu zaman lafiya. In ba an bi wannan hanyoyin ba, ba za da cikin sauƙi ko kuma cikin kwana kaɗan ba za a samu ba, sai dai an bi wasu matakai.
Me kake fatan zama yanzu a rayuwa?
A rayuwa ta ni karan kaina? Eh to, ka san zaman da ake yanzun nan, da ace son samu ne ina son ƙara karatu. Ka san kuma rayuwa sai da karatu, in ba karatu gaskiya ba dama ka zama wani abu.